Gawuna ya kai ranar zaɓe, to shine gwamnan jihar Kano insha Allah. Allah ne ya bashi, ba ni na bashi ba. Saboda mutanen da suke su jihar Kano su muka zagaya muka jiyo abin da suke faɗa akan su, ga wanda suke so, ga wanda suke ƙauna, kuma ga wanda za su zaɓa. Ba za su zaɓi wanda idan ya zo kafin ma ya gama rushe-rushe, kafin ya gama rushe-rushe ma guri ya ƙure masa. Ba haka suke buƙata ba. Suna buƙatar mutumin da ya ce idan Allah ya bashi gwamna zai ɗora akan aikin Shekarau na alkhairi. Idan Allah ya bashi gwamna zai ɗora akan aikin Kwankwaso na alkhairi. Idan Allah ya bashi gwamna zai ɗora akan aikin Ganduje na alkhairi. Kuma duk inda aka kuskure zai yi bakin gwargwado gurin ya ga iya bakin gwargwadon shi ya yi ya gyara. To wannan mutumin shi kamata mu taya da addu'a, Allah ya bashi gwamnan nan, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannun shi, saboda ci gaba ake buƙata ba ci baya ba. Me yakon ka zaɓi wanda shi in ya zo abin da ke zuciyar shi ma kafin ya gama rushe-rushen ma kuma wanda ake ja guri ya kure mai, bare kuma zai maka wani abu. Wanda ke da nasara ba zai rigima ba. Kullum tunanin dan Kwankwasiya ya zai rigima, kullum tunanin dan Kwankwasiya ya faɗa da shi, saboda shi ya san bai da nasara. To wanda yake nasara da wa zai faɗa? Ni da wa zan faɗa? Ga ƙuri'a ta a hannuna, kuma na san bakin gwargwado da mutunci na daraja ta. Dan me zan samu wanda bai da mutunci shi zai iya yaga riga a gurin kowa kuma ka faɗa da shi? Na san ga wani ba haka yake ba. Shi na san ga wani ya ce da ne aka da zan jirin mutum ɗaya ma gara a ce bai zama gwamna ba. To dan me za ka yi mutum ya kuce maka? Ai wanda kaje ya kawo suka an bakar shi ne. Duk wani mai suka da wanda zai zagi da wanda zai habaici an bakar shi. Babu magana ake ta in za ka iya ka tallata naka. Ai su yanzu an ce ka tallata abu baka da abin tallatawa. Duk da an ce ka tallata abu sai ka ce ai Kwankwaso ya kaza kuma to Kwankwason ma an dame shi an shanye yanzu. In ka ɗauko magana Ganduje ba magana Kwankwaso in dai aiki ne. To ina kuma za ka haɗa Nasir Gawuna da Abba? Ai duk 'yan takarar Kano ka haɗa su kan guri ɗaya, idan an ce su zaɓi ɗaya a cikin su, wallahi Gawuna za su zaɓa. Sun san ya fi su nagarta, ya fi su cancanta, ya fi su kamama da kamala da gwamna. Saboda haka duk wani mai kuɗi a Kano, duk wani dattijo a Kano, duk wani ɗan kwangila da yake so ya yi abu ya gama lafiya, wallahi Gawuna yake. Muna ta gaskiya kenan. Saboda kai ma in zaka buga wannan kawai ka buga wannan, na fuskanci kana son shi, amma dai abin a zuciyarka ke ajiyewa. Ya shi da Gawuna ya ci gwamna an wuce, wanda ma ya zage zage zai zo ya ji kunya. Amma magana abokan sana'a, wannan yanan wannan yanan, kowa ra'ayi shi ke bi. Babu wani ra'ayi problem ne inda harkar siyasa ce ne, akwai wanda ba zai iya zama ban gina wannan harkar ita ce Allah ya ɗora akai a ita Allah ya mun nasibi. In dai kana nan mai aka in dai ina nan kowa ya zo sai dai ya haƙuri, zai iya bacin kwakwan shi, amma dai in dai na zo din to sai dai haƙuri. To wani ba iya jure wannan, ka san ita hasada kowa yana da ita, amma me aka ɓoye ta ne me aka ba kowa yake da yake boya ba. Kowa yana da hasada, ko da kai da ɗanka ne kuke waƙa za ka so abincin taka, ko da kai da ɗanka ne haka wannan abin yake, haka yake a zuciyar mutane. Saboda haka to wani baya iya haidin hasada shi, zai ce shi idan da wani, ni ko ba ruwana da wani ko da wani, iya nawa zan yi, iya inda rabona a nan rabona zan samu, inda rabonka a nan gurin bayan da zan hana ka samu. Saboda haka wani baya iya jure wannan. Amma mu a ɓangaren siyasa a nan Allah ya wani nasibi, in dai akan magana wayar da kan mutane da faɗakar da kan mutane, nuna mutane gabas da yamma, to mu a nan muke. Saboda haka duk wanda yake yi idan mun zo sai dai ya ci gaba da cin abincin shi a hankali, amma dai in an zo gurin sai dai in ba ni ne za a ce wani. To wannan shine babban rigimar wasu wanda da yake da ba sa iya jurewa, hankalinsu baya iya kwanciya. Saboda ka san mutum zai je ya kwanta zuciyar shi bata kwanta ba, to ba zai iya bacci ba. Ka gane? Ka kwanta zuciyarka na tashe, kullum kana tunanin wani, kana tunanin wani, dan me? Da na kwanta minti 2 ne bacci, me ya da wani? Sako na ƙarshe akan maganar akwati ne. Lalle lalle kamar yadda nake faɗa.
Ni kam na ce me zai hana a ɗau ƙasar nan gaba ɗaya a danƙa wa 'yan nanaye ta koma hannunsu. Tunda dai yanzu ɗan nanaye ya fi mutumin kirki tasiri a Najeriya. Kawai a danƙa musu ƙasar su da mulki. Duk inda za mu sai mu ringa tafiya da kayan kiɗanmu da kyamara. Inda malami ne ya fito ya yi wa'azi ya ce ku zaɓi wane saboda muna sa kyautata mai zato da kaza da kaza. Sai a fito a fara Allah ya tsine wa malam wane kaza ya zama ɗan siyasa. Shi kuma mawaƙi in ya waƙa ya tallata muku ɗan takara sai ku ce neman kuɗin sa yake, 'ya'yan marasa son gaskiya. Ke kuma gwana, uban gidanki ma ya yi ya gama bare ki. Da ya gama kika ɗora. Kina kira ga masoyanki, to tun kafin a haife ki ake fim. Kuma wanda suka yi zamani a da suke yi a yanzu. Ba su yi mana wannan abun ba, bare ke da wa kika sani, wa ya san ki, ina kika je a fim, fim nawa kika yi, wani kalar fim da fim kika yi. Da har kike takamar kina da masoyan da za su zaɓi bara gurbin gwamna saboda ra'ayinki. Ke kanki kin san abin da kika tallata ba mai kyau ba ne, shi yasa kika rufe comment ɗinki. Inda kin san alkhairi kika shuka, me yasa baki bari ki girbe ba? Me yasa kika rufe comment? Kin samu bakin magana. Yo in ba ma jahilci ba, ke har ane miki soyayyar da za a zaɓi bara gurbin gwamna saboda ke?
Har kina tunanin ane miki wannan soyayyar, ku kuma masoyan da take magana mahaukata, dan akan mahaukata take magana. Ku sani ita ta fita da fitarta, 'yar kwangila ce, kwangila aka bata. Ku kuma a aikin banza za ku yi, ku je ku yi a rana, ku ƙare a rana, kuma makomarku ta kasance mara kyau. Ya kamata mu daina abu don son zuciyarmu. Kenan hakkin yi bakin da zaki tsaya a gaban mu ki ringa cewa masoyanki su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Eh, ki fara komawa garinki, ki je ki zaɓi gwamnan da ya cancanta, sannan sai ki zo Kano ki zaɓa musu gwamnan da ya cancanta. Ko za ki iya kawo mana hujjar da ta sa kike so a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna? Duk da dama mun riga mun san hujjar ku kuɗi ce. Mu kuma da ba a ba kuɗin ba kenan gaba ɗaya sai mu haɗu mu mutu. Talakan da yake cikin wahala kullum a rayuwarku, burinku in zai mutu ya mutu. Wai yanzu darajar ɗan nanaye a ƙasarmu wai ta fi darajar malamai. Wallahi tallahi shugabanninmu kuna cikin matsala, na rantse da Allah. Tunda har kuka fifita ɗan nanaye zai iya kai ku nasarar da fiye da wanda yake da sani akan addini zai kai ku, kuna ruwa. Ya kuma ki iya bakinki. In kin je kina yi wa wancan ɗan sha, kina yin amshin wannan. A Kano in kika ce zaki soke ki zami da baki mu ma ba wai.